Wanda yake so ya rage ƙiba, kai mutum ne kana da ƙiba kuma kana so ka daidaita ƙibarka. So akwai food da ake kira, akwai abinciccika da ake kira dummy food, wato abinciccika da zaka ci ka ji ka ƙoshi, amma me ba wai ka ci wani abu ba. Zan yi bayani ne yau akan alayyahu, wanda ake a turanci ana kiran shi spinach. Alayyahu dai da kake ganin shi yana da sinadarai da yawa wanda kuma yana taimakawa cikin mutum. Idan ka ɗauki alayyahu, za ka ga na ɗaya yana ɗauke da vitamins da minerals. Vitamins ɗin nan sun haɗa da vitamin C ne, vitamin K ne, sannan kuma kaɗan daga cikin minerals ɗin yana da potassium, yana da iron. Idan kuma ka duba za ka ga cewa me alayyahu yana ɗauke da fiber. Fiber da kake gani tana hana constipation, wato zai sa mutum ya riƙa samun bayan gida akai-akai. Yana gyara fatar jikin mutum. Yana ɗauke da vitamin A, wanda sannan kuma yana ɗauke da collagen wanda yana taimakawa wurin gyaran fata. Yana ɗauke da calcium. Calcium yana taimakawa wurin gina ƙashi na jikin mutum. Idan kuma ka ɗauka, yana boosting immunity, wato yana ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam. A lokuta za a ce wa mutane jininsu ya ɗan yi ƙasa amma bai kai a ƙara musu jini ba, sai a ce to ya riƙa amfani da ganyayyaki masu ƙara jini. Alayyahu yana ɗaya daga cikin ganyayyakin da za ka iya amfani da su domin su ƙara ma jini, amma me baya nuna da cewa in jini ya yi ƙasa ya kai a ƙara jini alayyahu zai yi wannan aiki, shi ba zai yi ba. Alayyahu yana ɗauke da potassium wanda yana daidaita jinin jikin mutum, wato menene masu high BP zai iya taimaka wurin daidaito a blood pressure, amma me ba zai taɓa ɗauke maganin hawan jini ba. Alayyahu yana producing antioxidants, wato abubuwan da suke hana free radicals zama a jikin mutum. Ga mai siga kuma, idan ka je wurin likita zai gaya ma ka kasafta abincinka akalla gida uku ko gida huɗu, ɗaya daga cikinsu ko kashi 2 zuwa 3 ya zama ganye. Alayyahu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake amfani da su domin a samu wannan daidaito na siga na jikin mutum. Alayyahu yana ɗauke da wani sinadari da ake kira chlorophyll, yana rage yiwuwar samun kansa. Wanda yake so ya rage ƙiba, kai mutum ne kana da ƙiba kuma kana so ka daidaita ƙibarka. So akwai food da ake kira, akwai abinciccika da ake kira dummy food, wato abinciccika da zaka ci ka ji ka ƙoshi, amma me ba wai ka ci wani abu ba. Alayyahu yana ɗaya daga cikin abubuwan da zaka yi amfani da su saboda me zaka ci da yawa kuma ka ji ka ƙoshi, amma me ba wai zai ma wani aiki ba ne. Za dai kai dai ba za ka ji yunwa ba, amma me cikinka a cike yake. Wanda yake da ciwon ƙoda, likita zai ce mai kada ka ci alayyahu da yawa saboda me zai ƙara ma potassium, kai kuma baka buƙatar shi. Sannan wanda yake da matsalar ƙoda zai iya kawo mai duwar watsu na cikin ƙoda, so shi ma zai kiyaye. Shi alayyahu ana sarrafa shi hanyoyi daban-daban. A wannan ɓarin Najeriya yawanci an fi dafa shi. So amma yanayin yadda ka dafa, za ka iya dafa shi ka dafe wannan 'ya'yan minerals ɗin da vitamins ɗin da yake ciki. So an fi so menene kar ka dafa shi da kulugub, ana so ka ɗan in so samu nema steaming ɗin shi za ka yi, wato menene turarin abinci shine zai dafa shi.